Dalilin makalewa ta a sama kawai don fitar jadawalin 11 farko ne, idan ka tsaya ka saurara sai mu ƙare batun. Ollie Watkins da Haaland su ne 'yan gaba, na ga Palmer ya shigo cikin lissafi. Gabaki ɗaya Arsenal ta yi dominating ɗin baya tun daga mai tsaron gida idan kun yi duba. Wa ɗan wasa Alexander Arnold kawai shi kaɗai ne a cikin gurbin, amma gabaki ɗaya Arsenal ta yi dominating a cikin rukunin 11 farkon gasar cin kofin Premier na bana wanda aka fidda jadawalin 11 farko. Idan kun yi duba, abin sai mu ce ya tafi daidai, Rodri daman zai shigo cikin lissafin. Bayan wannan tsawon lokacin a cikin wasanni guda 74 na 75 Manchester United suka doke su a final FA. Rabon da shi dan wasan ya losing a ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kuma a wannan lokacin da kyakkyawar dama. Washi Pep Guardiola ya kafa tarihi na kasancewa mai horarwa na farko a gasar cin kofin Premier wanda ya lashe ta sau huɗu a jere, babu wani mai horarwa da ya hakan. Shi kansa Sir Alex Ferguson da yake da guda 13 gasar cin kofin Premier nake batu, sau huɗu a jere bai taɓa yin hakan ba. Palmer daman dole zai shigo ciki domin ya kasance shine player of the season a ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Haka zalika young player of the season a gasar cin kofin Premier, sannan kuma player da fans suka fi zaɓa a ita gasar cin kofin Premier. Wa ɗan wasa Foden kuma shine player of the season a gasar cin kofin Premier, duba da irin rawar da ya taka a wannan lokacin sambarka. Mu yi duba da 11 farkon, idan kun gano gyara sai mu haɗe da ku a comment section. Kun san Raya shine dan wasan da ya lashe Golden Glove a wannan kakar, ya fi kowane mai tsaron gida yawan clean sheet a gasar cin. Bangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, 'yan wasan ta na baya, idan za mu yi magana akan Gabriel da shi da dan wasa Saliba. A bana a gasar cin kofin Premier, idan kun ɗauki lissafin kungiyoyi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ce ƙungiyar da take da less kwalakwale wanda aka saka mata a cikin ragarta. Kun ga dole hakan ya ba su kyakkyawar dama na shigo a cikin 11 farkon domin sun taka rawa ta musamman. Babu wata ƙungiya da ta kafa wannan rekod din in dai babu gudunmawar 'yan wasan baya, musamman 'yan gurbin tsakiya, center back kenan. Kun ga kenan dole a jinjina musu. Wa Alexander Arnold da kuma Ben White sai mu maganti a comment section, amma kada ku manta, bari na baku hint. A wannan kakar Alexander Arnold idan an ɗauko goal aggregate ɗinsa a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool, ƙwallon da ya ci har ma da assist. Assist ɗin na san zai fi yawan kwalakwalen yawa, amma sai ku haɗa ku me ya samar. Daga nan sai ku dawo batu akan ɗan wasa Ben White a irin gudunmawar da ya ba Arsenal wajen kawo ƙwallo a ci. Daga nan sai mu dawo gurbin tsakiya. Wa Rodri, wasa 74 ba tare da an doke sa ba, iya wannan hujja ce kawai, na barku haka. Dan wasa Foden a gasar cin kofin Premier a bana ya kasance babu wani dan wasa kamar sa. Palmer tun da ya je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar cin kofin Premier ma a wannan kaka shine dan wasan da aka ba kyautar dan wasan da ya fi kowa canja lissafin wasa, ma'ana daga losing ya mai da shi zuwa winning. Ollie Watkins kun san ya taka rawa ta musamman jimillar kwalakwalan da ya samar a wannan kakar. Wa Aston Villa sun yi cinikayya mai amfani, dan wasa Erling Haaland ya sake nuna kansa. Sai mun haɗu ku a comment section, kafin nan bari ku ji wani batu. Arteta shine manager of the season, ma'ana mai horo wanda ya fi kowa daga tsarin Global Soccer idan kun ɗauki haske. Su dai sun fidda nasu gwanin a wannan lokacin, Arteta ya cancanci wannan kyakkyawar dama. Daga Leicester City sai Chelsea, ga Enzo player, ga Enzo mai horarwa. Enzo ɗin zai shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da yarjejeniyar kwantaragin shekara 5. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leicester suka sa masa da ya zauna da tattauna da mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea. Kyakkyawar dama ce ya same ta a wannan lokacin, shi kansa ya maganta akan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, bayan abubuwan da suka faru kan zargin laifin da ya aikata ake batu. Wa shi ɗan wasa Greenwood, sai suka kai sa aro wa Getafe, sai ya kasance a wannan lokacin ya dawo musu da kyauta ta musamman. Player of the season a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Getafe. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya. Ko zai zauna a Manchester United ko za su sai da shi. Erik ten Hag ba mamaki ka iya barin ƙungiyar. Amma da ƙarshe mu haɗu ku a comment section akan wani batu, kada ku ce ku saurara. Kun san Manchester United ta doke City ta ɗau FA Cup. A bana a gasar cin kofin Premier a manyan ƙungiyoyin nan, Manchester United ce kaɗai Manchester City suka yi mata home and away a gasar cin kofin Premier nake batu. Arsenal ta yi ƙoƙari na musamman inda sai a wasan ƙarshe aka ɗauki gasar cin kofin Premier da ita aka yi ta tsere, kuma ta samu kyakkyawar damar zubo 'yan wasanta cikin rukunin 'yan wasan da suka shiga 11 farkon gasar cin kofin Premier na wannan kakar. Amma dai Manchester United ta ƙare da kofi. Tsakanin Manchester United da Arsenal, su wane ne suke kaka mafi kyau? Maɗa comment section.